Mai sake nanata godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sake kaddara haɗuwarmu a wannan yammaci mai albarka, yammacin Asabar, daren Lahadi, 7 ga watan Muharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1446, wanda kuma ya daidai da 13 ga watan Yuli 2024 miladiya, a wannan babbar cibiya mai albarka ta masallacin Annur da ke nan Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, domin tunatar da kanmu a kan sha'anin addininmu. Kamar yadda ɗan uwa Imam Mujahid, Allah ya saka masa da alkhairi, ya bayyana, maudu'inmu na yau ya ɗan sha bamban da maudu'in da na saba gabatar da lacca a irin wannan majalisi. Yawanci mukan tattauna akan abubuwan duniya ne. Muna da asusu guda biyu: muna da duniya current account da kuma lahira savings account. To yawanci da na fi magana akan abin da yake da alaka da duniya current account. To amma yau insha Allahu tattaunawar mu za ta zama a abin da yake da alaka da lahira savings account ne. Shi yasa maudu'in duniya gidan aro, lahira matabbata, hanyoyin bunƙasa ko kuma hanyoyin shuka a duniya domin girbi a lahira. Hakika Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya sanya wannan rayuwar ta duniya ta zama wani zango ne na jarrabawa, wanda ta shi ne za a samu rayuwa mai daɗi ko kuma kishiyar haka a rayuwar da za ta biyo bayan wannan rayuwa. Wannan rayuwar da muke ciki akwai matakai guda biyu da suka gabace ta, akwai kuma matakai guda uku da za su biyo bayanta. Matakai na biyu da suka gabata su ne mataki na kafin a yi cikin kowanne daga cikinmu. Babu wanda ya san inda yake, kuma ya wuce wannan lokacin. Shi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ishara zuwa gare shi: hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. To sai kuma mataki da dukkaninmu muka rayu lokacin da muke cikin cukkunan mahaifanmu, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ishara zuwa gare shi: ya khuluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalath. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicce mu a cikin cikin mahaifiyarmu cikin wasu dufai guda uku: duhun mahaifa, duhun cikin ciki, da kuma duhun tantanin da ke ɗauke da jariri. To sai kuma mataki na uku shine wanda muke ciki a yanzu na wannan rayuwar, tun daga lokacin da aka haife mu, wanda suke kewaye da mu suna murna, har ya zuwa lokacin da za mu koma, wanda suke kewaye da mu suna kuka. Kamar yadda wani mai hikima yake cewa: yabna adama waladatka ummuka bakiya wannasu haulaka yadhakuna surura, fa'amal li nafsika an takuna idha bakau yawma mautika dhahikan masrura. Ya kai dan adam, ka tuna mahaifiyarka ta haife ka, mutanen da suke kewaye da ita suna murna ka zo. To akwai kuma wani lokaci da zai zo, ko su ɗin ko wasunsu za su taru su kewaye kuma suna kuka. Crossing multiplication ya kamata ya kasance: ka zo kana kuka, suna mai dariya. Lokacin da ka zo za ka tafi, su za su yi kuka, me ya kamata ka yi kai? Dariya. To amma haka ba za ta kasance ba sai idan ka yi aiki na ƙwarai wanda zai taimaka ka samu husnul khatima da dukkaninmu muke fatan rabauta da ita. Allah ka azurta mu da ita. Mataki na uku shine mataki na huɗu, su ne matakai guda uku da za su biyo wannan rayuwar, su ne matakai na rayuwa a cikin kabari bayan an mutu, wanda wannan wata fatira ce ta jira. Duk wanda ya mutu yanzu yana barzahu, domin kuskure ne ka ce wanda ya mutu ya tafi lahira. A'a, lahira tare ake tafiya a haɗu gaba ɗaya. To za a zauna a barzahu har zuwa lokacin da za a yi busa ta farko, sannan a yi ta biyu, sai a tafi lahira tare a tsaya a filin alkiyama. Wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzuruna. To wannan matakin shine matakin rayuwa a cikin kabari. To sai mataki Na biyar, wanda kuma shine na biyu a bayan wannan rayuwar, shine mataki na filin hisabi, inda matakai ne su kuma daban-daban, tun daga mataki na idan an yi busa kowa ya tashi, zuwa mataki na tsayawa a filin alkiyama a tsakiyar rana, zuwa mataki na yin ceto da Annabi sallallahu alaihi wasallam za a ba shi dama da alfarmayin ashafa'atul uzma, Allah ka sanya mu daga cikin wanda za su rabauta da ita, har ya zuwa mataki na sanda za a yi tatayurus suhuf da kuma auna ayyuka. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tudlamu nafsun shay'a fa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibina, har ya zuwa lokacin da za a yi hisabin karan kansa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To daga nan sai kuma declaration na makoma, shine akhir matakai na a filin alkiyama, wanda daga nan za a tsallake hisabi. Wa in minkumu illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Nagartattun bayi za su zo su wuce daidai gwargwadon aikinsu. Iya aikinka iya saurinka. 'Yan duniya suna cewa iya kuɗinka iya shagalinka, wannan a duniya kenan. Amma a lahira in aka zo magana akan siraɗi, iya aikinka iya gudunka, iya shagalin da za ka yi akan siraɗi kenan. To kuma duk wanda suke masu munanan ayyuka ne, su kuma idan munanan ayyukan suka rinjaya za su fada a cikin wutar jahannama, Allah ya kiyaye mu. To sai mataki na ƙarshe shine na shida, matakin da za a yi hisabi, kowa ya san inda yake. 'Yan wuta su yi wuta, 'yan aljanna su yi aljanna. Allah ka sanya mu cikin 'yan aljanna, ka sa ba ma cikin 'yan wuta. To wannan mataki na rayuwar da muke ciki a yanzu ba shi da alaƙa da rayuwar baya da ta wuce, ko jin daɗi ko akasin haka. Amma yanzu rayuwar da muke yi tana da alaƙa da sauran matakan guda uku. Yadda ka rayu a wannan rayuwar shine zai ba da damar a fahimci ina za ka dosa a rayuwa ta mataki na huɗu da na biyar da na shida, a rayuwar barzakh da rayuwa ta filin alkiyama da kuma rayuwa ta makoma ta ƙarshe, wuta ko aljanna. Dukkaninsu suna da alaƙa da yadda kai rayuwa a cikin wannan rayuwar. La dara lil mauti ba'da al mauti yaskunuha illa allati kana qabla al mauti baniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Wani mai hikima yake cewa babu wani gida da wani zai zauna a wannan rayuwar sai wanda ya gina bayan wannan rayuwar, sai wanda ya gina yana cikin wannan rayuwar. In ya gina shi da kyau, sai ya samu makoma mai kyau. Idan bai gina shi da kyau ba, to sai ya samu makoma saɓanin haka, ko kuma daidai yadda ya aikata. Allah ka sa mu dace. Don haka ita rayuwar duniya wata rayuwa ce wacce take ta ɗan lokaci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala a wurare da dama ya buga mana misalin rayuwar duniya. Wani lokacin ya buga misalinta a matsayin yadda ruwan sama yake: inna ma mathalul hayatil dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulun nas. Wani wajen ya buga mana misali da cewa ita wannan rayuwar 'yan ƙanƙanuwa ce kuma mai rudi ce: wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wani wajen ya comparing ɗin da duniyar da lahirar, ya nuna mana cewa duk da mun fi son duniya, to amma fa lahirar ita ce mai garanti, domin ita ce tafi alkhairi kuma ita ce tafi wanzuwa. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. To sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da gamammiyar ka'ida dangane da alaƙarka da duniya da lahira. Ka zama ɗan duniya ne zalla, ko kuma ka zama ɗan lahira zalla, ko kuma ka haɗa gaba ɗaya, lalle haɗawar shine yafi. Wabtagi fima ataka Allahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ka nema daga abin da Allah subhanahu wata'ala ya baka gidan lahira. Kaga lahira ita ce priority ka na farko, amma kada ka manta da rabonka na duniya. Shi yasa malamai suka raba mutane ta fuskar jin daɗi da kishiyarsa a rayuwar duniya da lahira gida huɗu. Kaso na farko su ne wanda za su sha wahala a duniya, Kuma aka je lahira ma su sha wahala. Su ne wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, fa in asabahu khairun tuma anna bih, wa in asabatu fitnatun inqalaba ala wajhi khasira ad-dunya wal akhirah. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce dhalika huwal khusranul mubin. Wanda su sha wahala a duniya, su sha a lahira. To waɗannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan su ne masu haƙiƙanin asara, original 'yan asara, babu kamar su. Allah ka sa ba ma daga cikinsu. Na biyu su kuma su ne su ma wanda suka haɗa positive positive, waɗancan negative negative, to waɗannan su kuma positive positive. Su ne wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wanda suke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su mai kyau a duniya, mai kyau a lahira, ya kuma kare su daga wutar jahannama. Allah ka kare mu daga wutar jahannama. To waɗannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe su, ya ce ula'ika lahum nasibun mimma kasabu. Waɗannan su ne suke da rabo daga cikin abin da suka aikata. Wallahu sari'ul hisab. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai gaggawar hisabi ne. To sai kuma na uku su ne 'yan positive a duniya, negative a lahira. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahum fil akhirati min khalaq. A cikin mutane akwai waɗanda su duniya kaɗai suka sa a gaba, ba ruwansu da lahira. Wa ma aktharahum. Da yawa daga cikin mutane hammunsu duniya ne gaba ɗaya, ba su dari da maganar lahira ba. Har ka ji wani yana furta baki ya ce maka to me ne ai daga duniyar sai Kaduna, ka sha shagalinka, ka more duniya, ka sha shagalinka cikin duniya ko domin ba a zuwa da kuɗi lahira, kamar yadda mai waƙa yake faɗa, Allah ya yafe masa. Don haka waɗannan 'yan duniya sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zarge su, sai ya ce su irin waɗannan wanda suke neman duniya zalla, ba ruwansu da lahira, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa malahum fil akhirati min khalaq. Waɗannan ba masu rabo ba ne a lahira. Allah ka sa ba ma daga cikin su. Domin daɗin duniya shi kaɗai shiririta ne, huhun ma'ahu ne, banzar bazara. In dai jin daɗin da kake ciki a duniya bai yi tazarce zuwa lahira ba, ai ba shi da amfani. Domin ita wannan duniyar kamar kai mafarki ne sai ka farka. Za ka iya reversing in ka farka a mafarki, komai daɗin mafarkin za ka iya komawa. Da irin malam goro ɗin nan ya kwanta bacci, abokinsa ya yi aure, da ya kwanta bacci sai ya tuno cewa, sai ya mafarki cewa ya je gidan amarya, an kawo masa flax flax manya da abinci mai kanshi, an zubo ga plate ga komai, an buɗe ya fara kanshi, sai ya zama bata ɗauko sabin spoon ba amarya, duka a mafarki ba. Ta tafi ta kawo sabin spoon, abokin kwanansa na ɗaki sai ya zungure shi ce tashi, azahar ta yi. Da Allah idan ya rufe idonsa zai iya koma wannan baccin? To haka rayuwar duniya take, idan lokacin ya ƙare shi kenan ta wuce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce, hadisin Imam Bukhari da Muslim, yake cewa za a zo da wanda ya fi kowa more duniya a cikin 'yan wuta, a tambaye shi yaya labarin jin daɗin duniya da fantamawa da holewa har da sharholiya da kai a duniya, ya labari? Sai ce wallahi la adhkuru na'iman qat. Ce kwata-kwata ba abin da nake iya tunawa. An masa formatting, an masa control delete, delete all gaba ɗaya, ya koma factory setting, ba abin da yake iya tunawa. To kaga kenan tunda ita duniya yar kaɗan ce, lahira ita ce mai dawwama. To idan ka samu jin daɗin duniya shi kaɗai, ba ka samu ya yi tazarce zuwa lahira ba, duk jin daɗin ba shi da amfani. To sai kuma nau'i na huɗu cikin waɗanda za su samu jin daɗin rayuwa ko akasinta a lahira, a duniya da lahira, shine wanda ƙur'ani bai ambata ba. Shine wanne? Mun samu positive, negative, negative, mun samu positive, positive, sai muka yi ambaci yanzu negative, positive, sai wanne ya rage? Na'am, negative, positive, wanda zai sha wahala a duniya, amma idan aka je lahira fa sai ya ji daɗi. To wannan sai ƙur'ani ya shiru a kansa, bai ambace shi ba, babu ambaton wannan a cikin Alƙur'ani. Malamai suka ce abin da ya sa ba ambace shi ba, bai yi abin zargi ba, don ka zo duniya ita kaɗai ka rasa ta, kawai ka ci abinci Don ka rayu, ba ka rayu don ka ci abinci ba. Yana daga cikin kuskuren da muke yi. Wasu mutanen suna rayuwa ne don su ci abinci, amma a hakikanin gaskiya shi abincin kana ci ne don ka rayu. Ya ɗauki iya abin da yake buƙata a cikin duniya, ya zama shigen irin wasu mutane da Malam Nawawi, al'imamun Nawawi, cikin Riyadus Salihin ya siffanta su: inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Yake cewa akwai wasu bayi na Allah masu wayo da dabara wanda suka yi wa duniya saki uku, suka zama ba ruwansu da ita. Dalilin su sun duba sun ga cewa duk wanda yake raye to fa duniya ba wajen zama bace a wajensa, ya dan yada zango ne zai wuce. To sai suka ɗauki duniyar a matsayin wata igiyar ruwa, sai suka yi amfani da kyawawan ayyuka suka zama ita ce su ne jiragen ruwa da za su kutsa cikinsu don su samu su tsira lafiya. To irin waɗannan ba su cancanci zargi ba, to amma dai kuma ba su cancanci a yabe su ba, domin ka'idar kamar yadda na ambata a farko ita ce wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Da zaka nemi lahirar ita kadai ka manta da duniya, baka yi abin zargi ba, sai dai ba haka ake so ba. So ake ka taɓa duniya kuma ka taɓa lahira. To amma yanzu abin da yake faruwa, yawanci mun fi damuwa da duniyar ita kadai. So da dama za ka ga cewa mutane sun rafkana, duniyar ita suka sa a gaba, ita ake nema, kamar mun zo don duniyar ne, mun manta da asalin mission ɗin da ya kawo mu cikin wannan rayuwar. Hakanan baya ga ayoyi da muka ambata, hadisai da dama na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun bayyana yadda alaƙar duniya da lahira idan aka kwatanta ta suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce yake cewa lallai idan ka wayi gari, lallai ka sani cewa ka rayu a wannan duniyar kamar kai baƙo ne ko kuma wanda ya yada zango a wani gari akan hanyarsa ta tafiya. Don haka Abdullahi bin Umar da ya rawaici hadisin yake cewa idan ka wayi gari ka dinga kissumawa a zuciyarka kamar ba za ka kai faduwar rana ba. To haka idan dare ya yi ka dinga kissumawa kamar gari ba zai waye da kai ba. Wanda wannan kuma mun ga waɗannan misalan a fili. Nawa nawa daga cikin mutane aka yi magariba da su kafin isha babu sun cika? Nawa daga cikin mutane aka yi sallar asuba da su kafin rana ta faɗi, kafin rana ta fito babu sun cika? So nawa za a yi hira da mutum ana cikin tattaunawa da shi ashe lafazinsa na ƙarshe yake furtawa? So nawa mutum zai zauna ya ci abinci, yana cikin cin abincin rabi na abincin yana cikin abin da aka rubuta masa a duniya, sauran rabin ya baya cikin abin da aka rubuta masa, daga nan shikenan in ya kware shikenan ya tafi. Don haka ashe wannan rayuwar ba waje ba ne da za ka zauna ka shantake ka ɗauka cewa ka zo ne domin ka zauna. Hakanan a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi ayyun nasi akyas, wanne ne daga cikin mutane ya fi wayo da dabara? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aktharuhum lil mauti dhikra, wanda ya fi kowa yawan ambaton mutuwa. Mai wayo a cikin mutane shine wanda yake yawan ambaton mutuwa. Sannan wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dada, ya kuma kasance ya fi sauran mutane shiri da abin da zai zo bayan mutuwa. Menene zai zo bayan mutuwa? Zaman kabari, hisabi da kuma babbar makoma ta ni'ima aljanna ko kuma ta azaba wuta, Allah ya kiyaye mu. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Sahal bin Sa'ad, mala'ika Jibril ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ish ma shi'ta, ka rayu duk yadda kake so a wannan rayuwar, fa innaka mayyitun, amma ka sani cewa za ka mutu. Wa'amal ma shi'ta, ka aikata duk abin da kake so, ka sani cewa fa innaka majziyun bihi, ka sani cewa abin da kai da shi za a saka maka. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu, kuma ka so duk wanda kake so, amma ka sani ba wata soyayyar da take dawwama. Duk wanda kake so, duk yadda soyayyar nan ta yi ƙarfi, akwai ranar da za ku rabu kuma ba za ku ƙara haɗuwa ba idan kun rabu, sai idan an samu haɗuwa ta zukata akan ayyukan alkhairi.
Shine Allah subhanahu wata'ala zai sadar da masoya. Al-akhillau yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqun. Kamar kuma yadda ya faɗa, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Ya faɗa cikin suratul ra'di, walladhina jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Allah ka sanya muna daga cikin su. To kaga kenan babu wata alaka da za ta haɗa ka tsakanin kai da wanda kake so bayan wannan rayuwar, sai idan kyakkyawan aiki ya haɗa ku, kuna cikin aljanna, ko da girman aikin ya bambanta to za a iya sadar da ku. Amma idan ayyuka suka bambanta, babu wata alaƙa da za ta amfanar da wani. Wanda Ƙur'ani ya ba mu waɗannan misalan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, man abta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, kamar ja'a fil athar. Ba wata alaƙa da zaka ji cewa kana da ita baka yi aikin nagarta ba, ka yi alfahari ko ka yi tinƙaho da wani da kake da shi naka. Ƙur'ani ya buga mana misalai manya-manya guda uku wanda su kaɗai sun ishe mu su zama izina wajen tabbatar da wannan asalin. Na farko, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin alaƙar ɗa da mahaifi, ɗa nagartacce, mahaifi wanda yake ba nagartacce ba. Alaƙar Annabi Ibrahim da mahaifinsa, ya abati la ta'budu shaitan inna shaitana kana lirrahmani asiya, ya abati inni akhafu an yamassaka azabun minar rahmani fatakuna lishaitani waliya. Ƙarshe dai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labari cewa lokacin da ya masa nasihar sai ya ƙi, sai ya ce wahjurni maliya, ya kori Annabi Ibrahim. Amma duk da haka bai ƙyale shi ba, ya ce sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Kuma bai fasa ba, ya nema masa gafarar Ubangiji din. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labari yana cewa waghfir li abi innahu kana min ad-dallina. To amma kuma ya ce to ya ba mu justification na addu'ar da yayi, wa ma kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwahun halim. Wannan ɗa nagartacce, mahaifi ba nagartacce ba. To sai kuma Ƙur'ani, Ubangiji subhanahu wataala Ƙur'ani ya ba mu labarin uba nagartacce, ɗa ba nagartacce ba. Shine misalin ko kissar Annabi Nuhu da ɗansa. Lokacin da halaka ta zo wa sauran mutane, Annabi Nuhu ya ce wa ɗansa, ka zo fa mu zo mu tafi, ka zo ka hau wannan jirgin, shine kaɗai inda za ka tsira. Sai ya ce a'a, ku tafi, ni zan ɗan samu inda zan fake. Ya ce masa a'a, wannan ruwan fa halakar fa ta musamman ce, la asimal yawma min amrillahi illa man rahima. Ya ce a'a, shi dai yana nan ba zai tafi ba. Fa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqina. Igiyar ruwa ta shiga tsakaninsu, shikenan shiga cikin waɗanda suka halaka. Soyayya da ƙauna ta ɗa da uba, kamar yadda Annabi Ibrahim yayi wa mahaifinsa addu'a, shi ma Annabi Nuhu ya ɗaga hannu ya roƙi Ubangiji subhanahu wa ta'ala akan ya tsiratar da ɗansa. Qala rabbi innabni min ahli wa inna wa'adaka al-haqqu wa anta ahkamul hakimina. Ya Ubangiji, ga ɗana, ɗan nawa kuma ba na kara ba, ɗana na ciki na, ya Ubangiji, gashi yana cikin wanda za su halaka. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih ko innahu amila ghayra salih fala tas'al ma laysa laka bihi ilmun inni a'idhuka an takuna min al-jahilina. Haka aka zo aka wuce wannan shafin, shi ma ya kau. To sai kuma alaka ta uku, ita ce alaka ta mata da miji. Mata da miji, ko mata nagartacciya miji ba nagartacce ba, ko miji nagartacce mata ba nagartacciya ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin matar Fir'auna wacce ta kasance nagartacciya. Duk da ita nagartacciya ce, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labari, wa daraballahu mathalan ladina amanu ra'ata fir'auna ko id qalat rabbi ibni li baiti indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna bi amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Wannan bai sa Fir'auna ya samu tagomashi tun da shi mijin nagartacciya bace. Ƙarshe makomar Fir'auna Duk da ya yaudari kansa cewa shi Ubangiji ne, ana rabbukumul a'la, ma urikumu illa ma ara, ma alimtu lakum min ilahin gairi. Ƙarshe dai da ya ga halaka bai ci gaba da pretending ba, ya ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Allah subhanahu wataala ya ce al'ana, sai yanzu, duk yadda ka kulla a baya, al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidina, falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina lagafiluna. So dan haka wannan alakar bata amfanar da shi ba. To haka kuma sai Ubangiji subhanahu wataala ya buga mana misalin wa daraballahu matal ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a. Matar annabi Nuh da matar annabi Lut, ita ta kasance mai ba da intelligence ce, matar annabi Lut, ga 'yan luwaɗi. Idan annabi Lut ya yi baƙi cikin dare, ko ya ce a ba su ɗan dabino da nono, sai ta ce a'a, sai an hura wuta. Ai ba za a bar bako ya taho nesa ba, dole sai an hura wuta an dafa masa abu. Ashe wannan wutar da take kunnawa signal take bayarwa cewa akwai baki. Sai su taso su zo su ce suna so sai sun yi mu'amala da su. Alaysa minkum rajulun rashid, haula'i banati hunna atharu lakum. Suka ce a laqad alimta ma lana fi banatika min haqqi wa innaka lata'lamu ma nuridu. Yace ku dai kun ji kunya, law anna li bikum quwwatan awi ila rukunin shadid. Karshe dai halaka da ta tashi ta zuwo musu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innahu fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli wattabi adbarahum wa la yaltafit minkum ahadun illa imra'ataka innahu musibuha ma asabahu. Tana daga cikin su waɗanda za su halaka. To mahallu shahid a nan shine babu wata alaka da za ta sa mutumin banza ya tsira dan yana da alaka da mutumin kirki, mutumar shi mutukar shi bai zama mutumin kirki ba. Don haka babu abin da ya rage ka zaɓa a wannan rayuwar sai dai ka yi wa kanka aiki da zai taimaka wajen sama maka rayuwa mai kyau a wannan rayuwar da kuma rayuwar da za ta zo bayanta. Don haka rayuwar duniya ba ta da tabbas, babu wani yanayi da yake dawwama, babu wani hali da yake tabbata. Yadda kaga idan dare ya zo ba zai ci gaba ba, gari zai waye, to haka kai ma akwai lokacin da za ka kare. Yadda kullum idan rana ta fito a hankali tana ɗagowa kaɗan kaɗan har ta zo tsakiya. In ta zo tsakiya, to akwai kai ma lokacin da kana tsakiya. A nan a cikinmu akwai wanda suke tsakiya, to akwai kuma wanda sun gangara sun tafi me, sun shiga rana ta yi zawali, ta yi la'asar, sai kuma ta yi ja. Kamar lissafin watanni ne, idan aka tafi August, aka tafi September, aka tafi October, ai tafiya ta fara nisa ko shekara ta kusa ƙarshe. Da November ta zo sai saura me ake jira? December. In December ta zo me ya rage? Sai tafiya, sai tafiya. To wannan canje-canjen abubuwa da fitowar wata, ya fito yana fitowa a hankali a hankali rabi har ya zo ya zama ya cika, hatta idan balaga ashuddahu kenan. To daga nan kuma sai raguwa, sai raguwa, sai raguwa har aje wannan watan ya faɗi. Wanda waɗannan dukkaninsu ba komai suke nuna maka ba face yadda rayuwar duniya ba ta da tabbas. Don haka shin wannan duniyar ta cancanci ta zama ita ce babban burinmu, ta zama ita ce komai da komanmu? Za mu iya yin komai a kanta don nemanta? Ba ta faɗa tabbas, kuma ba notice take yi ba lokacin da za ka tafi. Wa ma tadri nafsun ma za ta gada wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Ba ta da tabbas kwata-kwata. Babu wani hali da za ka samu kanka a duniya, ko mai kyau ko mara kyau, da zai hana ka gushewa. Domin duk wani abin da kake ji da shi, an yi wanda suka fi ka wannan abu. Babu wani abu da za ka ji da shi a wannan rayuwar ta duniya face akwai wanda suka fi ka yin wannan abun a baya, kuma haka bai hana su mutuwa ba. Ka ɗauki ɓangarori daban-daban na rayuwa. Idan ɓangaren nagarta kake ji na malinta da ilimi, an yi a tarihi maluma da yawa a duniya. Ko a wannan ƙasar tamu an yi maluma da yawa waɗanda suka ba da gudunmawa, ilimin ya ci gaba da wanzuwa da dama daga cikinsu, amma su ɗin dai babu, sun ƙare. Ina Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama.
Ina Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama? Ina Malam Albani Zaria, Allah ya ji kansa da rahama? Ina Malam Kalarawi? Ina Malam Isa Waziri? Ina Malam Nasiru Kabara? Ina Malam Abba Aji? Duka ga sunan, duk babu, sun wuce, sai dai a yi musu addu'a, Allah ya ji kansu da rahama. Idan kuɗi ka sa kaya, in ka gan shi har abada ba zai ƙara sawa ba, amma dai wannan bai hana shi tafiya ba. Idan wani celebrity kake ji, ko mawaƙi, ko ɗan dirama, ko wane ne, yau ina Dr. Alhaji Mamman Shata? Cewa aka yi idan ya mutu waƙar tasa ma ba za a ji ba, tana nan a YouTube. Lokacin da ya rasu ma ba YouTube, amma YouTube tana nan yanzu kace kace waƙoƙinsa, amma dai shi ɗin babu. Ina Ɗan Ƙwairo? Ina Ɗan Ƙwairo? Ina sauran mawaƙa? Idan barkwanci kake ji, yau ina su Malam Ɗan Ibro? Babu wani abu da za ka ce kana ji da shi da ba a yi wasu da suka fi ka wannan abun ba. Ka shigo ɓangaren tantiranci, akwai manya-manyan tantirai da aka yi a wannan ƙasar kaɗai. Idan ka ɗauka ka duba misali, an yi wani kasurgumin ɓarawo wanda ake ce masa Aneni, wanda a sanadiyarsa har doka aka yi saboda yawan ta'addancin fashi da makami, armed robbery and firearms na Najeriya. Kusan saboda yawan yaransa da yadda yake gudanar da ayyuka aka yi doka, har yanzu tana nan. Ina yake yau? Ina Malam Shekau da ya mutu wajen so bakwai ko so takwas a wajen jami'an tsaron Najeriya? Ƙarshe dai da ta gasken ta zo ya mutu. A Kano an yi wani shi Fir'aunan Mandawari, saman kwano yake hawa da jarka da garwa da kuma ruwa. In ya watsa sai ya haska torchlight, sai kuma ya watso muku ruwa ya buga jarka. Shi wai shi ma yana iya yin ruwa. An yi a Kano wani Barau ƙwallon shege, ranar Juma'a suka yi competition da wata kilaki, ya ce ita ƙaramar kilaki ce tunda ita a gida take, ta ce shi ne ƙarami. In sun isa to a fita ranar Juma'a, duk musulmin kirki ya tafi masallacin Juma'a ƙarfe 1, ta ce ya karo da masta ko sufa zaki mai salansa biyu. Tumbur haifuwar iyayensu haka suka hau wannan road masan suka kewaye ƙofofin Kano suka lissafa, amma bai hana sun mutu ba. In mulki kake ji, ina sarakunanmu? Ina sarakuna da suka mulki wannan ƙasar da sauran wurare a lokuta daban-daban? Haka ka dawo lokutan abin da yake da alaƙa da siyasa, ka dawo zamanin siyasa, mulki na siyasa tun da aka dawo aka fara yi, ina su Sardauna? Ina Tafi Abubakar Tafawa Balewa? Ina Nnamdi Azikiwe? Ina Awolowo? Babu su, sun shuɗe. Wanda suka san jam'iyyarsu da suka yi ma yanzu wallahi sai ɗaiɗaiku. Wanda suka dangwala zaɓe a zamanin da aka yi zaɓe, wanda ya san NEPU da NPC wanda a kansu aka yi zaɓe a lokacin, yanzu sai dai ɗaiɗaiku. Ka dawo kusa-kusa, ba su ba, ka dawo Second Republic. Second Republic kaɗai da aka yi daga 79 zuwa yanzu, shekara 45. Idan ka duba a wannan tsakanin zaka ga jam'iyyun siyasar gaba ɗaya, matasa masu hulan nan 'yan uwana, ba su ma taɓa jin su ba wasu, sai dai a tarihi. Ba wanda yake maka magana PRP ko NPN ko NPP ko GNPP ko UPN. Wannan sai dai a karanta maka a littattafan gamman da civic education. Babu su, sun wuce. 'Yan takarar manya-manya da suka tsaya a wannan zamanin 79, shi wanda ya ci, Alhaji Shehu Shagari, yana ina? Allah ya ji kansa da rahama. Alex Ekwueme mataimakinsa yana ina? Manya-manyan abokanan hamayyarsa, Alhaji Malam Aminu Kano a PRP, Awolowo a UPN, Zik a NPP, Kashim Waziri Ibrahim a GNPP, dukkaninsu sun zama tarihi. Manya mafi yawan ministocinsu a yau babu su, sun kare. 'Yan majalisu na sanatoci tsirari ne suka rage. Local government chairman da state assembly members, shekara 45 kacal, wanda su ne masu fada a ji, babu su, sun kare. Senate president na wancan lokacin, Joseph Wayas ko, da kuma speaker na wancan lokacin, Edwin Ume, babu shi, ya kare. To ka dawo kuma gwamnoni na 19 states, ka faro daga kudancin ƙasar nan.
Gwamnan Imo Sam Nwake yana ina? Gwamnan Rivers Melford Okilo babu shi, ya ƙare. Gwamnan Bendel Ambrose Alli babu shi, ya ƙare. Gwamnan Cross River Clement Eson ko babu shi, ya ƙare. Gwamnan Ondo Ajasin babu shi, ya ƙare. Gwamnan Ogun Olabisi Onabanjo babu shi, ya ƙare. Gwamnan Lagos Lateef Jakande babu shi, ya ƙare. Gwamnan Oyo Bola Ige babu shi, ya ƙare. Gwamnan Kwara Adamu Ata babu shi, ya ƙare. Gwamnan Plateau Solomon Lar babu shi, ya ƙare. Gwamnan Benue Akpa Apu babu shi, ya ƙare. Gwamnan Gongola Abubakar Barde babu shi, Gongolan ma babu ita. Gwamnan Borno Muhammad Gwani babu shi, ya ƙare. Tatari Ali a Bauchi babu. Ka dawo Kano, babu Abubakar Rimi. Ka dawo Kaduna, babu Balaraba Musa, babu Abba Musa Rimi. Ka koma na Abba Musa Rimi yana nan? Oke, shi daga baya ne, ai na 80, na 85, na 83 ne. Babu Balaraba Musa a 79. Ka dawo Kano, babu Abubakar Rimi. Ka koma Sokoto, babu Shehu Kan Giwa. Shi kansa Garba na Dama da ya mutu aka ɗora, babu shi, ya ƙare. Wanda suka rage a cikin su 19, daga Sarkin Suleja ne yanzu, Allah ya kara masa lafiya, Muhammad Awal Ibrahim, sai Jim Nwobodo na Anambra. A cikin 19 su ne suke taruwa su ji, su ne members na National Economic Council. Duk monopoly da murɗa-murɗa siyasa da komai duka hannunsu take. Yanzu gaba ɗaya lissafa su ake yi. Ka koma ƙananan hukumoji, ka koma ka tambayi wanda suka yi chairman na local government a garinku, za ka ga cewa ko a jihar ku za ka ga mafi yawa babu su, sun ƙare. Darasin da yake cikin waɗannan bayanan shine duk wanda yake da wata dama a yau, yake rayuwa a yau, yake da wata kujera ta siyasa, ta appointment ko ta zaɓe, ya sani cewa to kafin shi fa already akwai waɗanda suka zo suka zauna a waɗannan kujerun, kuma za su zo su yadda su waɗancan ɗin suka wuce, wasu suna gida na kusa-kusa, wasu kuma suna cikin kabarinsu. Wallahi duk wanda yake kai na yanzu, idan ka waiwaya nan da 2060, yadda muke wannan maganar muna lissafawa, watakila hatta mu da muke sauraron wannan bayanin, da ni da nake muku wannan bayanin, watakila sai dai a dinga lissafa mu ma babu mu, mun kare. Su don haka duniyar bata kai komai ba. Duk wanda yake da wata dama ya sani cewa wannan kujerar da yake riƙe da ita kujera ce da za a masa tambaya a kai ranar tashin alkiyama, domin amana ce aka bashi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Hanyar tsira kadai shine ka amfani lokacin tenuwarka ta duniya, ba ma tenuwarka ta ofis ba. Ka yi ƙoƙari ka yi abin da ba za ka yi da na sanin yin sabara na gobe kiyama, ko kuma idan ka koma ka kwanta a kabarinka. Hanyoyi da za su taimaka mana wajen gini a duniya domin amfanuwa da shi a lahira, ko shuka a duniya domin girbi a lahira, manya-manyan shawarwari ne guda biyu. Shawara ta farko, sanin muhimmancin lokaci da amfanuwa da shi, domin rayuwarka gaba ɗayanta, kamar yadda Malam Ibnul Qayyim yake faɗa cikin Adda'u wad-Dawa, cewa kai ɗan adam ka sani cewa kai ɗin fa curarrun lokuta ne waje ɗaya aka dunkule. Duk lokacin da wani ɓangare na lokaci ya tafi, komai ƙanƙantarsa, ko sakan ne, ko minti ne, ko awa ce ta tafi, to ka sani wani ɓangaren ka ne ya tafi, kuma ya tafi shi kenan ka ƙare. To wanda ya san haka, idan kana tuno wannan, to lalle ba za ka dinga bari lokutan ka suna wucewa haka kawai a cikin abin da zai amfane ka a wannan rayuwar ta duniya da kuma rayuwar gobe kiyama ba. Domin amfanuwa da lokaci shine sinadarin da yake samar da rayuwa mai daɗi ranar tashin alkiyama. Rashin amfanuwa da shi shi yake kawo dalilin da waɗanda suka yi sakaci za su dinga yin nadama. Ya laitana nuraddu fa na'mal ghayra alladhi kunna na'mal. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir.
Fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Don haka amfanuwa da lokaci zai taimaka maka ka san kimarsa, ka fahimci yadda dynamics ɗin lokaci kansa yake, ka gane cewa lokutan fa muna ɓata su a banza da yawa. Bacci kaɗai, idan kana baccin awa 8 kullum, to ka sani cewa fa idan ka za ka shekara 60, ka yi baccin shekara 20, sau nawa ya rage? Idan za ka ji za ka danna wayarka na awa 8 a kullum, kana danna wayarka awa 8, cajin ta ya kare, ka ƙara yin caji, to ka sani cewa fa ka yi shekara 20 a cikin 60 kana danna waya. Idan kana zama a ofis awa 4, ka sani cewa ka yi shekara 10 a tsawon wannan shekaru 60 ɗin da ka yi. To tambayar, nawa ka ba wa sallah? Nawa ka ba wa sallah? Awa nawa kake yin sallah? Ita ce imaduddin. Sauran ayyukan ibadan yaushe kake yi su? Wajibi ne mu tsaya mu kula da muhimmancin lokaci, domin shi ne abin da zai taimaka mana wajen samun tsira a wannan rayuwar. Na biyu shine mu yi ƙoƙari mu bunƙasa asusunmu na lahira da ayyukan alkhairi, lahira savings account mu. Kamar yadda na ambata tun farko, muna da duniya current account, muna da lahira savings account. To hanyoyin da za ka ƙara ayyukansa shine la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Kada ka rena duk wani aiki na alkhairi, komai kankantarsa. Ka yi ƙoƙari ka dinga sanin me kake da shi, kuma ya zama kana da self evaluation periodically, kana da daily self evaluation. Ka ga yau da kai tun da garin Allah ya waye zuwa yanzu sallar isha, me kai na aiki wanda yake zai iya taimaka maka a cikin asusunka na lahira? In sadaka ce, wace irin sadaka kai? Yana daga cikin ayyukan da zai taimaka maka wajen bunƙasa asusunka na lahira. Man dalladhi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu wa lahu ajrun azim. To wannan zai taimaka maka. To kuma akwai hanyoyi da dama kullun da kullun yadda zaka tsara wa kanka hanyoyin da zaka dinga bunƙasa savings ɗinka na hereafter savings account. Daga ciki, ka tsara wa kanka duk lokacin da zaka siyi wani abu, to akwai na lahira a ciki. Idan ka je zaka sha mai, man nan mai tsada, ka ware ₦40,000 zaka je ka sha mai duka a yawon duniya. Ka faɗa wa kanka gaskiya, duka man 40,000 a yawon duniya? To sai ka tambayi kanka, akwai bambanci tsakanin man 40,000 da man 39,000 a motarka? Don Allah, akwai bambanci? Akwai wanda zai iya gane wannan bambancin? Akwai wanda zai gane? Ba bambanci. To sai ka cire 1,000, sai ka sa ta a lahira savings account. Ya zama kana da wannan tsarin, duk sanda za ka yi wata gaba ya zama cewa kana tuna da asusunka na lahira. Idan ka zo za ka yi shopping, ka zo za ka fita, kada ka siya kai da kai, ka rage saura. Idan ka ga wani abu a wajen masu ƙaramin ƙarfi wanda masu abin tausayi ne, kada ka taɗe su ka ce sai ka nemi ragi, ƙara musu. Savings ne na hereafter savings account ɗinka. Ɗan matashi yana nan yana ɗan yawo da caja, in ka gani kana bukata, idan ya ce nawa, idan ka ce nawa, ya ce maka 2,000, ba shi uku, karka ce 1 5, ba shi uku, ɗayar hereafter savings account ɗinka ce. To haka kuma sai ka yi ƙoƙari ka yi building ɗinsa weekly. Ka sa wa kanka ka'ida, misali duk ran Juma'a akwai abin da za ka yi. Ka sa wa kanka ka'ida monthly, duk ranar da ka ɗau albashi to ka ware akwai wasu marayu da ka ware kake tura musu wani abu. Duk lokacin da za ka yi shopping, wannan standing order ne ka sa wa kanka, dole ne kawai yadda kake siyan na gidanka to haka za ka yi. In ce fanan gidanka 500,000 ne, to kawai ka rage wasu abubuwan da unnecessary ne, ka ƙara 10,000, ka rage na 10,000, 10,000 nan ka siyi taliya ko da ƙwaya 12, 13 ce, ka aika wa wasu marayu. Zai taimaka maka wajen building hereafter savings account ɗinka. To haka kuma annually, duk lokacin da ƙarshen shekara ya yi, kamar yanzu mun shigo sabuwar shekara ta musulunci, ka zauna kai nazari, ka ce to yanzu me kai? To yanzu bari kai wani huge investment, annual investment na lahira. To sai kuma periodical, ya zama lokaci-lokaci, occasional, akwai abubuwan da za ka dinga yi. Duk wani abu ya shigo maka a ofis ne, ka samu wani ɗan DTA, za ku ɗan yi tafiya, yan 350 ta faɗo, to 10% na wannan ka tabbatar za ka aika shi lahira savings account. Don in baka ma tura ba, za ka wayi gari in wani satin ya kewa sai ka gani, to me kai da shi?
Ka sa mai a mota, ka siyi kaza, ka kai siyi kaza, ya kare. Duniya current account. In an tambaya, lidulil mauti wa bunulil kharabi fa kullukum yasiru ila turabi. Baya ga haka, ya zama kuma kana da capital hereafter investment. Ya zama kayi wani gini mai muhimmanci na kulawa da abin da zai fushe ka a wannan rayuwar ta duniya da kuma rayuwarka ta lahira, musamman abin da yake da alaka da wakafi, wanda wannan babi ne da na san last week 'yan uwa sun zo kuma sun yi maganganu a kai. To ya zama kana da wani wakafi wanda investment ɗinka ne na permanent retirement plan, banda wannan temporary retirement ɗin da ake da RSA. Wannan RSA, retirement savings account, ai temporary retirement ne tunda dai kana gida. To akwai permanent retirement account ai. To me ka sa masa, me ka tanada? In ka mutu ka koma kabari, ya za a yi ka dinga jin alert, ko da ɗan ƙanƙani ne, didididid, ko kuma manya-manya irin na tsohon ɗan majalisa Honorable Gudaji Kazaure, dididdidim? Ya za a yi ka dinga samun wannan a kabarinka? Ka shirya wannan? Wajibi ne ya zama cewa muna nazari, muna tunawa, domin ba zama muka zo yi ba. Kuma idan ka zauna ka shantake, ka ce kana jiran sai lokacin da ka mutu wani zai maka, wallahi you are just deceiving yourself. Ba wani magajin da zai tsaya ya tuna da kai. Idan kana so ka gane yadda za a yi treating ɗinka idan ka mutu, da 'ya'yanka da matanka da makusantanka, ka duba kai yadda kake tunawa da sauran waɗanda suka gabata. So nawa kake yi wa ɗaga hannu ka yi wa iyayenka addu'a? So nawa kake ɗaga hannu ka tuna ka yi wa wani amininka da ya rasu addu'a? Ba ma addu'a ba, so nawa ka tuna ka je ka kula da bayansa? Ba yi kake ba. To kai ma kamar yadda ka aikata, kamar yadda kai ma za a aikata maka. To ka yi wa kanka tun kafin lokacin ka yi gure. Lokacin tenuwarka ta dukiyarka shine lokacin da za ka yi amfani da lokacinka. Idan kai sakaci, wallahi kana ji kana gani, angon amaryar da ka mutu ka bari zai fi ka more dukiyarka. Angon amaryar da ka mutu ka bari, ka auri karama, ta aure ka don kuɗinka, ta kuma yi sa'a ta samu, kuma dama next plan ɗinta shine ta karɓi retirement benefit ɗinta. Ka mutu an bata, me ya rage mata? Duniya ta samu. Za ta ƙara auren tsoho? A'a, sai ta nemi matashi don su ci duniyarsu da tsinke, shi kuma ya fi ka more dukiyar. Kana can kana amsa tambayoyi a kabari: ta yaya ka tara? Ba amsa. Ta yaya ka kashe? Na mutu na bari. Shi kuma yana nan yana morewa, amarya tana bashi. Don haka wajibi ne a matsayinka na musulmi ya zama idanka a buɗe yake akan rayuwar lahira. Kada ka damu da wannan duniyar, shiriri ta ce, huhun ma'ahu ce, banzar bazara. Abin da zan rufe da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce yake cewa babu ɗayanku da zai gushe a filin alkiyama face an masa tambayoyi guda huɗu. Tambaya ta farko, za a tambaye ka akan ƙuruciyarka da samarta, ya ka gabatar da ita. Tambaya ta biyu, za a tambaye ka akan shekarun gaba ɗaya, da na samartar da na ƙuruciyar da na tsufa, ya ka gabatar da su. Tambaya ta uku tana da alaƙa da dukiya, an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Ta yaya ka samu dukiyar? Masu ba da amsa a wannan gabar guda huɗu ne: positive positive, negative negative, positive negative da kuma negative positive. Wanda ya tara ta kyakkyawar hanya ya kashe ta kyakkyawar hanya, wanda ya tara ta mummunar hanya ya kashe ta mummunar hanya, wanda ya samu ta kyakkyawar hanya ya kashe ta mummunar hanya, da kuma wanda ya samu ta mummunar hanya ya kashe ta kyakkyawar hanya. To wanda zai tsira kadai shine na farko, wanda ya samu ta nagartacciyar hanya kuma ya kashe ta kyakkyawar hanya. Wannan shine kadai zai ci wannan jarrabawar ta question 3 mai A and B. Allah ka sanya mu cikin wanda za su ci wannan jarrabawa. Bayanan suna da yawa akan wannan gabar, to amma tun ɗazu Imam yana nuna mun cewa lokaci ya karato. Na san akwai lokacin da ya ajiye na tambaya minti 5. To zan ba da amsa akan wata tambaya da ba a yi ta ba a cikin minti 5 din. Imam, an bani dama? Na'am. Hakika al'ummar mu ta shiga wani yanayi na rashin daɗi a 'yan kwanakin nan, ta yadda malamai suka zama abin renawa tsakankanin matasanmu da sunan cewa suna so su yi zanga-zanga saboda kuncin rayuwa da halin da ake ciki. Gaskiya wannan abun yana da matuƙar haɗari, domin Wanda suka rage ake sauraron su a cikin al'umma yanzu babu kamar malamai. To su ma yanayin yana ƙoƙarin kai mu ga yanayin da za a bijire wa malaman, wanda wannan masu madafun iko wajibi ne su kula da hatsarin da hakan yake fita. Don dama malaman ne suke tarewa, suke sa linzami, to ana ƙoƙarin bijirewa malaman. So a karan farko su masu riƙe da madafun iko da suke da amanar kulawa a kansu, to wajibi ne su yi ƙoƙari su yi abin da ya kamata kada lokaci ya ƙure. Ta ɓangaren su kuma masu shirya wannan zanga-zangar, ta ɓangaren musulmi, ga duk wanda zai dube ta a babin musulunci, maganganun da malamai suke faɗa a kai gaskiya ne. Zanga-zanga idan ka dube ta kala biyu ce: akwai zanga-zangar lumana, akwai kuma zanga-zangar tashin hankali. Ta farko, ta zanga-zangar tashin hankali wacce take ta rigima, an yi kala-kala a Najeriya. An yi ta June 12, kafin ita an yi wasu, sannan an yi ta Occupy Nigeria 2012, an yi ta baya-bayan na EndSARS. A tsarin dokan Najeriya, section 40 ya ba da wannan freedom of peaceful association da assembly din. Babu dokar da ta hana in dai na silmi ne da limana. A tsarin dokar Najeriya, idan ba wannan ta biyun ba, ta farko doka ta hana a yi taron da zai kawo hatsaniya da tashin hankali. Amma wacce take ita kuma ta kwanciyar hankali, zanga-zangar lumana, ita kuma doka ta ba da dama, shine section 40 na 1999 Constitution as amended 2011 ya ba da dama a yi. To ita kuma idan ka dube ta a matsayin shari'a, argument din shine wasu suna cewa ai wannan tsarin demokaradiyya ne, ya kamata a fahimce ta ta context ɗin demokaradiyya. Ba haka abun yake ba. Addinin musulunci yana duba abubuwa based on ka'idar maslaha ne, on case by case basis. Tsarin demokaradiyya tabbas ba na musulunci ba ne, amma muna rayuwa a ciki. Abin da yake da daidai da shari'ar mu shi muke karɓa mu yi, wanda bai daidai da shari'ar mu ba muna ƙoƙari mu yi watsi da shi iya daidai gwargwadon mu. Don haka ita zanga-zangar za a duba ta ne a context ɗin maslaha a Najeriyance. A Najeriyance ko an ce peaceful, so nawa aka taɓa yin peaceful ɗin? In dai peaceful ce ita kaɗai, to ba impact. Kun taru kun yi taron ku ne, kun tashi ba komai. Wacce za ta ake tsammanin za ta ba da impact ita ce waccan wacce take ta tashin hankali. Ita kuma ta tashin hankali matsala ce, domin idan aka fara ta koda daga peaceful din ne, interest ne kala-kala suke shigowa. Wasu 'yan adawa za su iya shigowa, wasu wanda suke jin haushin gwamnati za su shigo, wasu interest din na wasu makiya na ƙasashen waje ma za su iya shigowa. So nawa aka yi sponsoring ɓata gari suka shigo cikin masu zanga-zangar zaman lafiya suka tayar da hankali, wanda kuma hakan ya kai bai haifar da yaɗa mai ido ba? Ko ta baya-bayan nan an ga yadda ya faru. A dai da sunan dai peaceful demonstration da protest a Najeriya, a iya dai ɗan karance-karance na tarihin Najeriya, ban taɓa jin labarin wacce ta kai tasirin ta EndSARS ba. Sun yi ƙoƙari matasan nan sun shirya irin yadda ake yi a Turai, suka zauna ba tashin hankali, suka tara hanya, amma daga ƙarshe haka ta zama ta juye wani abun daban. Don haka kana da control ɗin tara mutane lokacin da za ka tara su, amma fa ba ka da control ɗin me za su yi. Don haka magana ta gaskiya, ƙara wa kanmu injury za mu yi akan injurin da yake yanzu. Za mu ƙara gishiri ne akan sabon gyambo da sabon rauni. Ana cikin hali na kunci. Su waɗannan shugabannin da kuke tunanin za ku yi wa zanga-zanga ba fa damuwa za su yi ba fa. In dai airport a buɗe take za su bi ta sama, ko kun tara hanya, ina ruwansu? Ba ruwansu da ba impact ɗin za su ji ba. In wani a hatsaniya ce ta tashi, yawanci 'ya'yansu suna ƙasashen waje, su ne kawai za su yi sauri su nemi next jirgi ko da ta wata makotan ƙasa ne su tsallake su bari. Shi dai talaka ɗin shi ne kuma zai ƙara shan wahala. To kaga kenan kana punishing ɗin wanda kuke shan wahala tare da shi. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Fatawowi da masu zanga-zanga suke kafa hujja da su, fatawowi wanda suka ce ya halatta a yi, malamai ne yawanci da ba fa a context ɗin Najeriya suke rayuwa ba. Ka'idar fatawa kuma ana fifita wanda yake rayuwa a cikin context ɗin, because idan baka cikin cycle ɗin ba za ka iya fahimtar dynamics ɗin da suke faruwa ba. In ka ba da gama garin fatawa, akwai wajen da ba za ta yi aiki ba. Gajeren misali, akwai fiqihun malam Shekul Islam Ibn Taymiyya. Lokacin da Mongol suka shigo garin Dimashq, aka tarar da su sun zauna suna shan giya, ga su suna cewa sun musulunta amma sun zauna suna ta shan giya alanan a fili.
Wasu daga cikin masu zafi cikin almajiransu suka ce a je a musu wa'azi, sai ya ce a ku ba su su ta sha. Wannan yanzu idan baka fahimci fikihunsa ba sai ka ce ya za a yi babban malami kamar shi ya bar masu shan giya su ci gaba da shan giya? Sai ya ce a ba su su ta sha. Saboda me? Saboda ka'idar dal'ul mafsada. Akwai ka'idar da malaman usul fiqi suke sanyawa, shine idza kana dar'ul mafsada yu'addi ila mafsadatin a'la minha fa innahu la yajuzu. Idan tare matsala ya kasance zai kawo matsalar da tafi wannan, ga marar lafiya yana buƙata a masa operation, amma a yanzu dai yana dan lallabawa, man an masa operation din zato mafi kauri mafi ƙarfi ba zai rayu ba, to bai halatta a yi masa ba, saboda ƙoƙarin kawaro zai iya kaiwa ga hadarin da ya fi. To shi yasa sai Malam Ibnu Taymiyya a wannan gabar ya ce idan muka ba su suka ci gaba da shan giya sai su ta yawo a titi suna tambele, ba za su kula kowa ba, ba sa hayyacinsu. Amma in suka farka miyagu ne, 'yan ta'adda ne, su kashe wannan, su zana wannan, su yi wa wannan faɗe, su yi kaza, su yi kaza. To da su zo su kashe, su yi faɗe, su zane, da su sha giya, wanne ya fi sauƙi? Na'am? Wanne ya fi sauƙi? Gwara a ba su su yi ta shan giyarsu, shikenan sai a zauna lafiya. To haka abin da yake faruwa a context din Najeriya, ba zai yiwu ka ɗauko fatawar su Malam Yasir Qadi da sauran malaman da suke na cikin council na malaman North America da makamantansu ka zo ka ce ai sun halatta a America kuma za ka halatta a Najeriya ba. Enlightenment na society America ba iri ɗaya ba ne, ba iri ɗaya ne ba ne ba da na Najeriya. So kada mu da yaudara kanmu daga garin neman ƙiba mu nemo rama, ko kuma muna kukan targaɗe mu je mu jawo kanmu karaya. So ba daidai ba ne wannan ɗabi'ar da matasa suka ɗauka na aibata malamai da sunan sun yi nasiha a kan kada a yi zanga-zanga, da zarginsu da cewa an ba su kuɗi. Wa ake ba wa kuɗi? Wa ake ba wa kuɗi? A cikin maluman da suka yi magana, kai tsakaninka da Allah ka san akwai malamin da ko tiriliyan za a kawo a bashi ba za a iya canja masa ra'ayinsa ba. Akwai maluma da dama rabbaniyun da an san antecedents ɗinsu, an san antecedents ɗinsu. To amma kuma sai a zo a dinga maganganu. To gaskiya wannan ba tsari ba ne, kuma wajibi ne matasanmu su faɗaku su sani cewa wannan ba hanyar da za ta ɓulle ba ce. Idan ka bar malamai to suwa za ka bi? Jahilai? To jahili ma kunya yake ji a kira shi jahili. Ko jahili ne ka ce masa ya jahil, haushi zai ji, amma da za ka ce masa malam kuma sai ya amsa yana dariya. Allah ya sa mu ji mu faɗaku. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ka sa mu tarayya cikin lada. Kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.